Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina son da Allah ai partagen bidiyon ga kuma ai liking ɗin shi. Shawara zuwa ga gwamnatin Nijar, shawara ce ba umurni ba, shawara ce zuwa gwamnatin Nijar. Ina so in yi magana akan abu biyu. Na farko, za ni magana akan yan uwanmu da ke Libya cikin halin da suke. Sannan magana ta biyu, ina son za ni magana akan wasu ƙauyuka da aka jima ana kiraye-kiraye akan matsalolin da suke cikin su. Na farko, abin da nake son ɗauko da shi, akwai ƙauyuka da ke cikin Nijar waɗanda ke kusantar barazana ta sace-sacen dabbobi da aje-ajen gyangali. Yanzu amsa gyangali ya komo, ɗan ta'adda na zai kwashi amsa gyangali. To wannan abin shawarar nake so mu ba gwamnati a wannan wurin. Na farko dai, abu ne wanda yake duk kuma yawanci ya yi faruwa a iyakokinmu da makwabtan ƙasashenmu, surtout in ka ɗauka iyakanmu da Najeriya, da ka ɗauko wajen, in ka ɗauka ka diba tun daga jiha Difa inda muke iyaka da Najeriya, sannan ka dawo nan ga kuma jihar Dosso wajen da muke da iyaka da Najeriya, in ka ɗauka wajen da Dogon Dutse, ka ɗauko kayo Dogon Dutse, kayo Tambo, kayo Tullu, kayo Loma, kayo duka wannan waje har zakuwa Mai Kalgo, duka waje na wanda muke mai ɗimbin yawa wanda muke da iyaka da Najeriya. A wannan wajen duk waɗannan na kusa ga iyakokin nan suna ƙalubalantar sace-sacen bisashe da ajiyar gyangali, kamar yadda kuma aka yi wajen Tilaberi, cikin jihar Tilaberi shi ba. To da yake jihar Tilaberi wannan gwamnatocinmu, sojanmu suna da izinin su shiga har cikin Mali su bi ɗan ta'adda. Amma nan wannan wajen bakin abin da za su iya yi bakin frontier ne, ba sa izinin su shiga cikin Najeriya wurin kwararren ta'adda. To wannan wurin ya muka kira ga gwamnatin Nijar, ya kamata ko da kan a tashi mana a ce sun yi maye-mayen garuruwa da suke wajejenin nan, a ce da wanga gari zuwa wanga gari akwai camp de détachement, da wanga gari zuwa wanga gari akwai camp de détachement, wadda ko da Allah ya sa ba an yi deploy, a da ce an ajin motoci da suka kai 15 biyar kowane gari. A disawa a ce duk tsakanin kilo 5 da gari da gari zuwa kilo 5 hakan ga an samu waɗannan motocin, ko da mota ma biyar biyar aka ajewa, a ce idan aka ce su da kansu suna jin kukan bindiga, ko da Allah ya sa an kama su hari, su da kansu suna jin kukan bindiga waje kenan, sun san yadda za su yi su tai wannan. Kuma idan haka ta faru, in Allah ya yarda za a samu sauƙin abin. Mun san abu ne mai wuya, amma shawara ce muke ba gwamnati, ba umarni ba. Sannan magana ta biyu, to tunda Allah ya sa Nijar tana buƙatar sojoji quantité, me yasa gwamnatin Nijar, muna da matasa Libi waɗanda Allah Ubangiji ɗaya na iya ƙidaya su, a ce mutum dubu kaza muke da su Libya. To me yasa gwamnatin Nijar ba ta zuwa waɗannan matasa na Libya? Tunda ana ɗaukar soja, ko da Allah ya sa akwai kalar da ake ɗauka wanda ko baka yi karatu ba. Shawara ce muke ba, me yasa gwamnatin Nijar waɗannan da suke suna wuri guda? Yanzu ga wani bidiyo za ni gwada muku. Wannan bidiyon 'yan Nijar ne da ke zamanin Libya. Yanzu wanda ke cikin wannan halin, dan Allah dan Annabi, wani aiki ke baya su? Wanda ke cikin irin wannan halin, wani aiki ke baya? Yanzu wanda a wurin nan idan aka ce in ka diba kuma majority din su duka matasa ne, dukkan su gaba ɗaya matasa ne ke cikin wannan wurin, waɗanda ƙasa ga shekara 30, da yawansu suna ƙasa ga shekara 30 kenan, ba su wuce ɗauka soja ba. Ya kamata gwamnatin Nijar, shawara ce, waɗannan matasa na Libya, yanzu muna cikin gwamnatin ta revolution wadda muna jin baƙin ciki, kamar yadda mun san gwamnatin nan tamu tana jin baƙin cikin ta ga an waɗa ƙasa walaƙanci, tana jin baƙin cikin ta ga an tauye ma ɗan Nijar haƙƙin shi. Kowane iri na sun yi rantsuwa da sai sun amso ma ɗan Nijar shi. Mun san wagga magana da muke yi, mu muna gayin namu ra'ayi ne, ba mu san menene ra'ayin su ba. Sannan kira ne ga Bukar Ya'u Sangare. Wanga a bidiyon ya kamata a ce Bukar Ya'u Sangare, abin da ya samu ajo su, ba muna azuwa don mu ci ma ƴan uwanmu mutunci ba ne, muna azuwa ne saboda ku shugabanni yalla magana da muke faɗi ba ku ji ba ta kai gare ku. To yalla in kuna ganin bidiyo kan nan, yalla akwai yadda halin da za a yi ku gani irin waɗanda bidiyo kan, ku san cewa ƴan Nijar irin cikin halin da suke kenan. Shine muke so, don Allah don Annabi, shugabanni, surtout Bukar Ya'u Sangare, ministre affaires étrangères na Nijar, waɗanga bidiyo kan in Allah ya sa kana ganin su, muna so a ce ƙafarka ta isa Libya, ka je ka ga abin da 'yan ƙasar ka suke ciki, in dai ba ya zan ba ka da izinin shiga ƙasar Libya ba ne. Akwai ire-iren su Algeria, ire-iren su Sudan, 'yan Nijar suna ganin arka ne waɗannan ƙasashen. Abin da ya samu muke magana saboda mun san yanzu gwamnati ce ta revolution, gwamnati ce wadda ba ta yarda a ba ɗan Nijar walakanci ba. Dan haka muke hitowa muna gai, yalla Allah Ubangiji sa sako kai ga shugabanni su diba su gyara. Amma muna so Ubangiji Allah ya sa wannan saƙon ya je gare ku. Ayi muna fata jan bidiyon, ayi liking ɗin shi. Salamu alaikum.